Salamu alaikum, barkanku da ƙara kasancewa tare da ni a wannan tashar tawa mai suna Duk Yanar Gizo. So a wannan bidiyon zan nuna muku a yanda za ka iya rubuta littafi for Amazon KDP cikin sauƙi. So akwai wata na'ura wadda za mu amfani da ita, wanda ita za ta nuna mana yadda za mu rubuta komi da komi. Ba ruwanka da caja ƙwaƙwalwanka da tunanin da me da me za ka rubuta. So idan na buɗe tab nawa, in na shiga wannan website ɗin chat.openai.com, ita shi wannan website ɗin zai nuna mana yadda za mu iya rubuta littafi kuma cikin sauƙi. So abin da kawai za ka dinga yi, kawai za ka faɗa mai ga abin da nake so, kawai prompt za ka dinga bashi. Me ma'anan prompt? Prompt yana nufin za ka gwada mai yadda abu zai kasance. Just like for example, a ce kai ne direban mota, so za ka dinga nunawa yanda za ka yi abubuwan. So for example yanzu, amma kafin ka fara rubuta littafi, yana da kyau a ce ka yi keyword research, ka san topics ɗin da mutane suke buƙata, sai ka rubuta littafi a kai. So ba abin da ya sa mutane suke tunani kamar ko cewa maybe mutum ya rubuta littafi akan Amazon KDP bai samu ciniki ba da sauransu. Eh, ana samun irin wannan. To amma abin da yake faruwa yawanci dole ne a ce sai ka tsaya ka duba abin da ya kamata ka rubuta a kai. So yanzu idan muka ce chat.openai.com, yanzu ina so na yi login, already ina da account. Idan baka da account, so in baka da account, za ka je ka buɗe ne ka yi register a matsayin mai wannan. So haka abin yake. So kuma buɗe account is very very easy kamar yadda kuka sani. Ba wani wahala bane buɗe account, email address ne, password haka da sauransu za ka sanya. Sai account ɗin naka ya buɗe. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu ina da list of topic da nake so in rubuta littafi a kai. To yanzu in na koma wannan, da na koma nan gurin, kun ga wannan duk topics ideas ne da na ɗauko. Kuma wannan topics ɗin na ga na yi searching ɗinsu akan Amazon KDP kuma ana neman su. Ma'ana ana neman littattafai a kansu. To yanzu in na ɗauko wannan abun, Delta Health Cookbook for Kids, idan na zo nan gurin sai in sa, ku ga yadda zan rubuta, sai in ce generate, kun ga ce generate ko? Generate a suitable subtitle for the book ba, sai in pasting. Yanzu cewa ne wata wannan na'urar ta rubuto min subtitle. Kusan daman in za ka rubuta littafi kana buƙatar suna littafi, kana buƙatar subtitle ɗin shi. To yanzu na ce ita wannan na'urar kawai ta min generating subtitle ma na gani, amma bara in ce generate six suitable subtitle for the book. Za ta min generating subtitle guda shida which is suitable. Bara mu gani. Kun ga za ta mana generating guda shida yanzun nan. Bara ku gani. So bara mu jira. Ban san yawanci ba ta delay haka, amma saboda maybe network haka shi yasa take ɗan mammaƙalewa haka. To za ta rubuto mana subtitle guda shida. A cikin subtitle ɗin guda shida ta rubuta mana, sai mu zaɓi wani subtitle ɗin da ya mana, sai mu yi rubutu a kai. To kusan haka abin yake. Kun ga ta fara rubuta mana ko? Kun ga ta ce mana ga fun and healthy recipe for your little ones, making Delta Health delicious for kids, easy to follow recipe for a happy healthy smiles, from breakfast to dessert, a Delta Health cookbook for kids, yummy and nutritious recipes for a strong teeth and gums. Yawwa, za mu iya ɗaukan wannan. In kuma kana ganin ba abubuwan nan bai ma ba, ka iya ƙara generate, amma kana so in mun ga za mu iya cewa please, bara ku gani, please select the best three. Mun ce ta yi mun mana selecting the best three, amma bara mu ga, ni dai na shida na zaɓa. Bara mu gani ko na shida zai kasance a cikin nan gurin. Yawanci da na shida da na uku dai na ga dai gaskiya sun yi. Bara mu gani ko za ta mana generating a cikin guda ukun, za ta mana generating ko akwai number 3 da number 6, don ina ganin shi ni na ga ya fi. So yawanci dama bata fiye daɗewa haka ba gurin rubutawa, amma saboda networks haka wani zubin ana samun irin wannan, za ka ga ta ɗan daɗe bata rubuta ma ba. Amma yawanci za ka ga sharp sharp take rubuta, kun gani?
Kun gani ya mana generate. Kun kamar yadda na ce, number 6 ɗinmu, yummy and nutritious recipes for strong teeth and gums. Kun ga yanzu gashi. So yanzu ta ba mu title, sai mu koma yanzu notepad ɗin. Ga notepad wannan su ne list ɗin littattafan da na topics haka da na ɗauko za mu rubuta littafi a kansu. To yanzu abin da za mu yi a nan, bari in ƙara buɗe notepad guda ɗaya. Ba mu ga na buɗe notepad ɗin yanzu. So ina son ɗauko wannan topic. Kun ga wannan shine topic ɗin, bari in kwafo shi, gashi na yi pasting ba. To bari in ɗauko subtitle ɗin. Idan kun duba a subtitle ɗin, mun ce muna son na shida, yummy and nutritious recipes for strong teeth and gums. Gaskiya wannan yayi. So sai mu ɗauko daga nan, sai mu kwafo a nan. Kun ga mun kwafa ba? Sai mu koma notepad ɗinmu, sai shi ma sai mu ajiye. Kun ga yanzu ita wannan na'urar ta mana generating topics, ta mana generating subtitle da title ba. To yanzu abu da ya rage, yanzu za mu generating table of content. Kamar yadda na sha gaya muku, ita wannan na'ura za ta rubuta ma kowane topics take za ta rubuta ma. To amma me, wani hanzari ba gudu ba, ba wai kai zuwa za ka yi kawai ka ce cancer kawai ta rubuta ma akan cancer. A'a, in ka rubutu akan cancer kaɗai, ba wanda zai siya Amazon. Sai ka me, sai ka yi niche down, ma'ana ka yi niching sosai ya zamanto me niching? Ina nufin ka shiga ciki sosai. Alal misali, mutum ne yake sayar da motoci haka, kana sayar da motoci, sai kasance a motocin ma shi sai ware sai yake sayar da Toyota. A Toyota ma sai ware sai yake sayar da Corolla ko Camry. In fact, a Camry ɗin ma sai ware sai yake sayar da 2005 model. A tun 2005 model ɗin ma sai ƙara warewa sai yake siyar da fararen motoci. So kaga duk wanda yake sayan, duk mai son baki ba zai ma zo gurin shi ba. So a taƙaice kenan. Yanzu na ɗauki title and subtitle ɗin, na kwafo, gashi na kwafa. Yanzu sai na ce write, sai mu ce generate a table of content for the book. Idan ka ga dama ka iya sa shi a cikin wannan semicolon haka, a cikin wannan comma bracket, ni kawai ina sawa ne. Yanzu mun ce mana generating table of content for this. Bara mu ga. So yanzu zai mana generating table, zai rubuta ma table of content yanzu haka. Bacin kafin ya rubuta table of content, bari mu buɗe new wannan, bari mu buɗe new Microsoft Word. Wannan Pretty Diet ɗin shi ma littafi ne ke so na rubuta a kai. So shi ma topics ne on its own. To bara mu jira ya rubuta mun wannan, ya mu yi open a new tab akan Microsoft Word. Amma kafin nan, bara mu koma inda muke rubuta littafin mu. Kun ga ya mana generating ko? Kun ga ya mana generating chapter 2. Kun ga introduction ya sa mana breakfast, chapter 2 ya ce mana snacks, chapter 3 ya ce mana lunch, chapter 4 ya ce mana dinner ko? Chapter 5 ya ce mana dessert ko? Chapter 6 ya ce mana tip for healthy gums, important of brushing and flossing, food that can help or harm your teeth, visiting dentist, what to expect. To kun gani ya gama rubuta mana. So yayin abin da za mu yi, sai mu kwafi duk wayannan abubuwan haka, kun gani ko? Sai mu kwafe su. Idan muka kwafa gaba ɗaya, ina yin shi ne a hankali saboda ‘yan uwa su gane. Sai mu kwafe, idan muka kwafe shi, sai mu koma Microsoft Word ɗinmu. Yanzu bara ina son buɗe sabon Microsoft Word, bara na yi Control N. Ina son buɗe sabon Word, yawwa gashi na buɗe sabon Word ba. To sai ban ƙara girman abin, ba mu tafi a 14. Bara mu ɗauki Times New Roman. To bara mu yi right click, bara mu yi pasting. Kun ga yanzu gashi nan ya rubuta mana chapter, kun ga introduction, ga chapter 1 ɗinmu, insert, bara na yi page break kai shi next page, chapter 1 dan bambata. Wannan shine chapter 2, shi ma bara kai shi wani pejin. Wannan shine chapter 3, ina chapter 3 ɗinmu ne, gata, sai mu kai ta wani pejin. Chapter 4 gata, Sai mu kai ta wani pejin shi ma. Chapter 5 gata, sai mu kai ta wani pejin. Chapter 6 gata, sai mu kai ta wani pejin. So conclusion shi ma gashi, sai mu kai shi wani pejin. To yanzu kowanne mun kai shi wani pejin don abin ya mana sauƙin yi. To yanzu a taƙaice ga shi yadda abin yake. So wannan introduction ne, wannan welcome to Data Health Cookbook for Kids ne. To shi introduction ɗin yawanci abin da nake yawan yi, ina yawan farawa da story ne yawanci. To bara mu je mu ga. So yanzu idan muka koma gurin yanzu, kun ga ya gama rubuta mana ko? To za mu iya cewa ya mana generating introduction. Sai mu ce write a compelling short story on how this book has helped someone. So mun ce ya rubuta mana short story akan yadda wannan littafin za mu rubuta ya taɓa taimakawa wani. To wannan short story ɗin shi za mu rubuta introduction. Kusan shi Bature yana son farkon abu ya ji an rinjaye shi da ɗan labari haka da wani maybe wani ya samu sauƙi da sauransu. So tunda na littafin na yara ne, how has helped kids. To bara mu ga, sai mu yi sending. Yanzu kun ga mun ba shi command ya rubuta mana short story akan irin labari zai rinjayi mutum akan yadda wannan littafin ya taɓa taimakawa mutane. To sai mu jira ya rubuta mana littafin, ya rubuta mana labarin. So shi wannan labarin shi za mu sa introduction ɗinmu. To bara mu gani. Yawanci gaskiya bai fiye daɗewa haka ba, to muna ganin saboda network haka ko kuma shi software ɗin yake ana ɗan mai yawa haka, amma shi in kuka zo nan kun ga upgrade to plus. To shi upgrade ɗin na kuɗi ne wannan, amma wanda nake amfani da shi free ne. To shi yasa yake ɗan delay haka. To shi yasa normally kamar idan mutum ya fara ya ɗan samu kuɗi, yana kyau a ce ya yi upgrading. So idan yanzu ke kasancewa tare da ni, wannan tashar ita ce tashar Dukiyar Yanar Gizo, kuma a wannan tashar ina koya wa 'yan uwa da arziki hanyoyin samun kuɗi online. A yau muna koya wa mutane yadda za su iya rubuta littafi to kan Amazon KDP, amma shi wannan littafin ba kowane irin littafi ba ne, shi ba summary ba ne, shi normal book ne wanda za ka iya zuwa ka siyar Amazon, ka ɗora shi Amazon KDP ka samu kuɗi. To amma shi wannan littafin da muke rubutawa a yanzu ba shi da wani matsala in such a way that ana saurin karɓan shi a kansu, kuma ya fi summary ma kawo kuɗi. Kuma wannan littafin ko baka taɓa rubutu ba za ka iya rubutawa. Kamar yadda kuka sani dama mun fara ne da wannan website ɗin chat.openai.com, website ɗin kenan. So idan muka zo nan chat.openai.com, ga website ɗin chat.openai.com. Akwai kuma beta.openai.com/playground. So playground. So kowane website a nan, ko na farko ka shiga ko wannan mai chat ɗin ne, zai kai ka inda za ka iya rubuta littafi. So zai kai ka inda za ka rubuta littafi cikin sauƙi. To yanzu bara mu jira wannan abin ya ɗan wannan, so nake in ƙara girman shi don ku gani, bara mu maida shi 26. Ok. Kun gani? In na ƙara girman wannan, kun gani? Wannan shine number one. Bari in kawo shi tsakiya don ‘yan uwa su gani. One. So ko wannan ka shiga zai kai ka inda za ka rubuta littafi. Ko wannan shi ma ka shiga zai kai ka inda za ka yi ka rubuta littafi. So abu mai sauƙi ne. Kana shiga kar ka takura kanka wai komi sai ka iya yi lokaci guda. Daman komi na rayuwa a hankali ake bin shi. Ko ni ma wannan abin da kuka ga ina yi ba lokaci ɗaya na iya shi ba. Saboda haka shi ne kawai. So ya kawo mana error, yanzu za mu iya refreshing wannan page ɗin. Za mu yi refreshing wannan page ɗin tunda ya kawo mana error. So don Allah idan kana samun value, ma'ana idan kana ilmantuwa akan wannan tashar ɗin, don Allah ka subscribe nan ka danna mana shi, Ka gayyato 'yan uwa da abokan arziki su zo a gudu tare a tsira tare akan wannan harkar. Kuma a bidiyo na yi bayani akan Kobo, yadda za ka iya ɗora littafi akan Kobo. So za ka iya rubutu ta nan ma, shi ma ka ɗora shi akan Kobo shi ma. So shi ne. So bara mu koma inda littafin mu yake. Ko? To yanzu wannan muke so mu rubuta, to bara mu ga. To yanzu muna jira dai ya rubuta mana. So ina ga network ɗin ya yi nauyi ne sai sa baya iya rubutawa da wuri. So a taƙaice haka ake rubuta littafi. So idan muka rubuta, yanzu in ya gama rubuta mana introduction ɗin, ko abin da za mu yi, za mu kwafa ne. Muna kwafa sai mu dawo inda muke rubuta littafinmu. Kun ga wannan introduction ko? Sai mu ɗora shi a nan. Idan mun ɗora shi a nan, wannan "Welcome to Dental Health Cookbooks" ɗin shi ma sai mu kwafe shi. Idan shi ma muka kwafe shi, bara ku ga. Sai ka zo nan gurin. Sai ka ajiye shi a cikin wannan tsakiyar nan. Kana ajiye shi a gurin send a message ɗin nan, sai ka yi clicking kibiyar nan gurin. Sai ya tura, sai shi wannan na'urar sai ta ƙara rubuta mana information akan welcome to wannan ɗin. Shi ma sai mu ƙara kwafa. Idan shi ma mun kwafa, sai mu koma, sai mu kafe shi a nan shi ma. So haka abin yake. Bara ku ga abin da yake nufi. Yanzu ba introduction ba, yanzu ya fara rubuta mana. Kun gani? So kun ga ya fara rubuta mana ko? Yana rubuta, "There was a young boy named Max who loved sugary snacks, fizzy wawa." Kun ga ya fara rubuta mana ko? So kun ga yanzu yana rubuta mana. Kun gani? So kun ga a taƙaice yanzu kun ga ga introduction ya rubuta mana. So duk baturen da ya zo ya karanta wannan abun, yana karanta zai ji daɗi, zai ce, "Oh, ga wani ma mai suna Max ya an amfani da wannan littafin ya samu sauƙi akan matsalar da ke damun shi." So shi ne, kun ga littafin ana ta rubuta mana ko? To bara mu jira ya gama, ita na'urar ta gama. So kamar yadda na gaya muku, idan na'urar ta gama, za mu kwafi wannan rubutun. Idan muka kwafe shi yanzu a haka, muna gama kwafa ko muna kwafa sai mu yi right click, sai mu yi copy. Idan muka yi copy, sai mu dawo nan inda muke rubuta littafin mu, kun ga shi a nan kan introduction, sai mu yi pasting. Idan muka yi pasting, sai mu kwafi shi wannan "Welcome to Dental Diet Cookbooks" ɗin nan, shi ma sai mu kwafe shi. Sai mu koma inda ake rubuta littafin nan. Idan muka koma shi ma sai mu pasting. Idan muka yi pasting, shi ma sai mu ƙara kwafa in ya rubuta mana. To a haka a haka za mu yi wa wa'innan. Kun ga in mun gama rubuta sai mu sa shi a nan. Shi ma wannan sai mu zo mu kwafe shi a hankali. Idan muka kwafa sai mu kai shi gurin wannan na'urar, sai mu yi pasting, sai mu sa enter, sai ta rubuta mana. Tana gama rubuce mana sai mu kwafa. Idan muka kwafa sai ma sai mu dawo da shi nan, sai mu zo nan sai mu kwafi wannan "How this cookbook can help your family", sai mu kwafe shi shi ma. Idan shi ma muka kwafe shi, sai mu koma nan gurin, sai mu paste wa na'urar. Idan muka paste wa na'urar, sai mu sa enter. Yanzu kun ga ta gama rubutu ko? To sai mu kwafa. Ba ruwanmu da wahala, komi an ɗauke ma. To a irin wannan sai ka rubuta littafi biyar ma a rana. Kun ga yanzu mun kwafi introduction ko? Sai mu dawo nan gurin. Idan muka dawo, kun ga nan introduction ne ko? Sai mu yi pasting a nan. Kun ga mun gama da introduction kenan. To sai mu dawo "Welcome to the Dental Health Cookbook for Kids", sai mu kwafa. Idan muka yi copy ɗin wannan ko, sai mu koma inda muke rubutu da sauƙi. Kawai ku bi ni, sai muka kwafa sai mu yi pasting. Kada ku manta me na yi, na kwafo wannan ɗin na farkon na introduction, na kafe an rubuta mana ba. To wannan shi ma na kwafa yanzu, na zo na sa shi a nan, gashi sai na yi mai, sai na danna wannan enter, ga enter kuna gani. Kun gani ga enter ɗin inda na sa mouse ɗina, kun ga enter ko? Sai mu click enter. To zai rubuta mana wa'annan abubuwan shi ma, bara ku gani. In ya gama rubuta mana, kamar yadda muka yi wannan na farkon, shi ma sai mu kwafa. Idan muka kwafa shi ma sai mu dawo nan gurin, sai mu yi pasting. Idan muka yi pasting, to sai mu zo mu ɗebi na uku shi sai mu yi copy na uku cikin ruwan sanyi. Idan muka kwafi na uku shi ma haka, sai mu koma inda na'urar mu take.
Kun ga wannan aljihun, wannan box ɗin, sai mu pasting a nan. Idan muka yi pasting a nan, sai mu sa enter, sai ya ƙara rubuta mana da wannan. So idan ba ku manta ba, haka muka yi wannan, sai mu yi wa wannan, sai mu yi wa wannan na ukun, sai mu yi wa wannan na huɗun. Kun gama? Mun gama kenan. Sai mu zo chapter 1, breakfast, sai mu kwafi wannan, sai mu saka, sai ya rubuta mana. Sai mu kwafi wannan, sai mu saka, sai ya rubuta mana. Kun ga na bar space ko? Sai mu kwafi wannan mu saka, sai ya rubuta mana. Sai mu zo sai mu kwafi wannan shi ma, sai mu saka, sai ya rubuta mana. Mun gama da shi kenan. Sai mu zo chapter 2, sai mu karɓi wannan, sai mu saka, sai ya rubuta mana, sai ya rubuta mana. Sai mu kwafi wannan shi ma, sai mu pasting shi ma, sai ya rubuta mana. To sai mu kwafi wannan shi ma, sai mu pasting, sai ya rubuta mana. To haka za mu yi ta yi, za mu gama rubuce wannan littafin. So in ka buɗe wuta, insha Allah cikin minti 40 ka gama rubuta wannan abin yanzu. Cikin minti 40 ka gama rubutawa. So haka abin yake. To yanzu dai mun zo ƙarshen bidiyon nan a taƙaice. Idan kana tambaya, dan Allah akwai WhatsApp number ɗina a cikin description, sai ka duba ka iya mun WhatsApp. In kuma group ɗinmu kake sha'awar shiga, akwai group ɗinmu da za ka iya shiga, so wanda za a taimaka ma in akwai abin da kake buƙata. So idan kuma ka ga wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, dama tun da farko ban nemi subscribe, to yanzu na nemi subscribe. In ka ga abin nan ya ƙayatar da kai, da Allah ka mun subscribe. In fact, inda hali ka je Twitter ka yi sharing ɗina, ka je TikTok ka yi sharing ɗina, in fact ka je Facebook ma ka yi sharing ɗina, please, dan Allah. Dan mutane da yawa su san ga wannan channel ɗin, su zo su ribata, zo su amfana. Da fatan kowa ya samu kuɗi akan Amazon KDP kamar yadda ni ma nake samu. Saboda haka zan tsaida da bidiyon a nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode, sai an ku. Bye bye.